Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 25 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Al'amarin tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar sakamakon hancakalar da tsari irin na aikin soji. Tsaron da aka yi kwabai da shi sai ci gaba da ma ƙara taɓarɓarewa ya yi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wurare da yawa cikin jihar Tillabéri an ga yadda ta'addanci ke ci gaba da mamaya yana ƙarawa. Sannan a hankali abin ya yi ta gurgusowa har ya zo cikin jihar Dosso. Jihar Maraɗi, satan mutane da satar busashe abin ya ci gaba da yin ƙamari. A cikin jihar ta Difa, Boko Haram ta kwarkwado daga dogon suman da ta yi sakamakon ɗaukan matakai na gari domin murƙushe ta'addanci da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya yi. Sakamakon bayyane ke ga hili, da yawa daga cikin mutane aka ba su damar komawa cikin matsugunansu ta hanyar kyautatawa da kuma inganta rayuwarsu. Jihar Tawa ita ma abin ya shahe ta a ɓangarorin ta biyu. Arewacinta an ga yadda 'yan ta'adda ke yi kuce daga makwabciya ƙasar Mali suna kawo mana hare-hare. A can ma mun yi hannunka mai sanda tun abin yana ma sabo, lokacin da aka ɗauke jami'an tsaro FDS, Force Spéciale, a wannan yanki da ake kira da suna Midal, wanda muka ce wannan abu yana iya jima wannan yanki, kuma wata dama ce za a badawa ga ƙungiyoyin ta'adda su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Nan ma ba a saurare mu ba. Kudancin jihar Tawa, iyakarmu da makwabciya tarayyar Najeriya, nan ma abin ya yi ta ɗaukar wani sabon salo, musamman ma cikin gundumar Konni da kewaye, inda aka yi ta ganin kwararar 'yan ta'adda da ke shigo mana daga ƙasashe makwabta. Sannan a hankali abin ya ƙara yin ƙamari, garuruwa da dama aka hana mutane zama a cikinsu saboda an sace musu busashensu, wasu mutane ma an sace su, an yi kidnapping kinsu, abin dai ya dagule gaba ɗaya baki ɗayan shi. Nan ma mun yi hannunka mai sanda, muka kwatanta cewa in ba a ɗauki mataki cikin gaugawa ba, abin ba a san inda za ya tsayawa ba. To sai ranar 24 ga watan Oktoban da ta gabata muka ga shigowar wata tawaga daga babban birnin Yamai ƙarƙashin jagorancin Kanal Ibro namu Maitanan Asid da ke tare da rakiyar shugaba na rundunar sojoji na ƙasa, Kwalanal Mamman Sani Kiyau. Sun gabatar da wani taro inda Ibro namu Maitanan Asid yayyi albishir zuwa ga mutanen da ke rayuwa a wannan yanki. Kasancewar tsoro baya barin Cani ya hito baki da hanci har ma ya samu zarumtaka da za ya yi ganawa irin ta keke da keke da ɓangarori daban-daban na al'umma, kasancewar ya bugi ƙirjin cewa yanzu ya amshe, shi ke da maganar ƙarshe. To tun da Cani ba ya da zarumtaka gami da kuzari ya zagaya a sassa daban-daban na ƙasar nan, to bari Ibro namu mai jiran gado ya zagaya ya gana da ɓangarori daban-daban. To a dalilin haka ne Ibro ya ba da labarin cewa sun yi nazari, sun yi hange, kuma sun saurari koke-koken mutane da ke rayuwa a wannan yanki na gundumar Konni da kewaye. Hakan ya sa sun ɗauki matakin su kafa runduna ta musamman wadda za ta ƙarfafa ma jami'an tsaro FDS domin su samar da tsaro da kwanciyar hankali ga al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki. Kasancewar an yi ta satan mutane, an yi ta satan busashe, an zo ana ga amsar zakka. Shi Ibro namu Maitanan Asid ganau ne ba jiyo ba, kasancewar yana daga cikin sahun mutanen da 'yan ta'adda suka jima ta hanyar sace musu busashe, raƙumma da shanu sama da 300 da wani abu aka sace mishi. To abin tambaya a game da wannan lamari, shin da gaske ne kiraye-kirayen da Al'umma suka yi ta yi a wannan yanki shine yasa aka ɗauki wannan mataki, ko kuma a'a, fallasawar da muka yi ta yi na cewa mutane an bar su daga su sai kansu, babu agaji sai kawai abin da Allah yi, ita ce ta sa suka ɗauki wannan mataki, ko kuma a'a, akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago. Shi dai ko ba komi, muna taya al'ummar Konni da kewaye murna idan har da gaske ne za a ɗauka wannan mataki, saboda yankin Konni ya daɗe da aka ɗauki matakin bashi tsaro ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Runduna ke da kwai irin ta musamman da ake kira da suna CMCF, wacce ke kula da shige da fice da kuma yunƙurin daƙile laifuka da ake aikatawa a kan iyaka, wacce ke samun horo gami da kayan aiki daga ƙungiyar tarayyar Turai ƙarƙashin ma'aikatan nan da ake kira da suna EUCAP Niger. Ibro yana daga cikin mutanen da suka zo suka kalar da wannan abu sakamakon karan aikin ranar 26 ga watan Yuli. To yanzu tunda sun komo, sun kwatanta ma al'ummar Konni da kewaye cewa sun ankare kuma sun saurari koke-koken jama'a, za a ɗaukan mataki. To Allah ya sa da gaske ne, ba a yi abin ba saboda wata niyya. Saboda ko ba komi, su dai waɗanga mutane sun shahara wajen ɓadda idon 'yan kallo da yin shigo-shigo ba zurfi. Wannan yanki kama har zuwa wajejen Yayya, an ga yadda barazanar ta'addanci ta yi ta ci gaba da ƙamari, kasancewar akwai bututun da ke fitar da ɗanyen mai da ya ratsa a wannan yanki da ake kira da suna Pipeline. Su kuma waɗanga mutane wajen su kalanzir ya hi mutum. Al'ummar Konni da kewaye tabarakin kalanzir ne za su ci, shi ne za ya sa a kawo jami'an tsaro a wannan yanki su jefi tsuntsu biyu da dutse guda, su kula da Pipeline, kuma in ana ganin su, mutanen da ke rayuwa a wannan yanki sai su ci tabarakin Pipeline, su ma su samu lahiya. Tarihi shi za ya ba mu babba amsa. Mu dai abin da ya sha mana kai shine zaman lahiya da kwanciyar hankalin talaka bawan Allah da aka yi ma ƙaryar cewa za a ba shi tsaro ta hanyar daƙile ta'addanci. Jiya kusa tab da babban birnin Yamai, kowa ya ga irin mugun abin da ya faru a wata anguwa da ake kira da suna Seno, dududu kilomita 7 ne dab da shigowa babban birnin Yamai. Ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta bugi ƙirjin cewa ita ke da alhakin kawo wannan hari, wanda a sanadiyar shi aka kashe jami'in tsaro guda FDS. Allah rahamshe shi ya gafarta mai, sa kwanciya ta zama hutawa, kuma suka yi 'yan kone-kone daga ciki har da motoci. Allah ya kawo mana ƙarshen ta'addanci da masu yi ne, ya yi mana maganin dukkan wani ko wata da ke da hannuwa dumu-dumu wajen jefa Nijar cikin wannan mawuyacin halin da ta shiga. Ganin irin yadda talaka rayuwar shi ba ta da tabbas, yake cike da tsoro da firgici, abin da ke faruwa a yankin Tera ya kai ga inda 'yan ta'adda ke zauwa har su kafa bariyar, suna bincike suna karawa banki Laraba ta shigowa Wanzarbe. Tun lokacin da aka tahi da wasu mutane da ke cikin motocin zuwa cin kasuwa, har yanzu ba batu ba labari. Jami'an tsaro FDS kin da ya kamata a ce sun ba da zaman lahiya da tsaro domin samar da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar zuwa fagagen daga, su ne suka koma rayuwa cikin biro-biro, suna shan AC, suna ba da kwangila, suna karawa. Waɗanda suka zama ade su kuma suna can suna wa shagale walle cikin ƙananan hukumomi daban-daban. Wasu sun yi farman ekip su ta musamman ta 'yan asangam, wasu suna amsa avance cikin bodo da lanko. Abin da ya kamata a ce an mai da hankali a gare shi ba shi ne ake nan ana yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kawo nesa kusa shi ne abin da ya sha ma waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa kai, magana kalanzir ce da su da wanda ya aiko su. Akwai mayya-mayyan batutuwa da dama dangane da badakkalar da kenan tana kwaruwa tana karawa cikin ƙasar mu ta Nijar. A ce wanga kamfani ya zo za a yi raffinerie, duk magana banza da wiki ce. In duk kaji suna magana tsaro ko a kawo wata runduna ta jami'an tsaro FDS, to tabbat sai kaga fafalan ya bi ta garin nan. Ba ɓoyayyen batu ne ba, waɗanga mutane wajen su kalanzur ya mutum. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.